They thought their skies were untouchable. They believed that iron walls and sophisticated radars could tightly close the doors of the sky from the anger they had planted. But that morning smoke rose over Tel Aviv. Buildings collapsed and Benjamin Netanyahu, who used to be arrogant enough to press the button for attacks abroad, now stood amidst the ruins of his own country. He did not say much. Maybe because in his own eyes he knew that what happened that day was not just an attack but an answer. An answer to the bombed nuclear sites. An
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin daga mun saki sabon shiri ya faɗo cikin wayoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokacin. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai gabatar muku da wannan bidiyo ne ba don abubuwan da suke gudana a yau a ƙasar Isra'il ba, da wa'ansu abubuwan ba su kasance ba a daidai wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, a baya wata majiyar ko kuma in ce an yi zama dangane da wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da su Iraniyawa, to amma abin har yanzu ya kasa samun daidaito. Ku duba dai nan cikin Isra'ila ne, ku duba yanda su Yahudawan suke cikin ɗimuwa da tashin hankali da kuma rashin samun nutsuwa. Kuma dama ai ba ta yanda za a yi Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ka, ka yi ta zaluntan bayinsa, komai da lokacinsa. Ku duba manya-manyan gine-gine da manya-manyan ainihin cibiyoyi na ƙasa da na masu kuɗi. Ku duba dai wa'annan abubuwa yanda suke ta gudana. Ana ta asarar rayuka a dukkanin ɓangarori guda biyun. Sannan kuma ko shakka babu ita ƙasar Isra'ila a yanzu da za a ce mata ta haƙura da dukkanin wani abu da take aikatawa na ta'addanci, Iran ta ƙyale ta, ni na san da za ta yadda. To kuma kun ga yanzu babu wata dama da ta rage wa ita Iran da ta bar Isra'ila. Ita kuma Isra'ila ta riga ta yi sake, Iran ba za ta bar ta ba. Wannan wasu maganganu ne masu kaifi da ɓangarori duka guda biyun suka yi. Wannan ɓangare yana magana ne dangane da cewar shi yana kare duniya ne. Shi kuma wannan ɗaya ɓangare kowa ya riga da ya san cewar su ne masu gaskiya, kuma maganan wai ita Isra'ila tana kare duniya ne daga barazanar mallakan makamin ƙare dangi da ita Iran za ta yi, kowa ya san wannan magana ce ta banza, wannan magana ce wacce hankali ma ba zai ɗauka ba. To ina mai gudanar maku da wannan gabatarwa ne da ko kuma in ce muku wannan ruwaya daga nan sashin Koreal TV. Imam Khomeini ya tara manya-manyan mutane, sannan yana yi masu jawabai mabambanta kala-kala dangane da abubuwan da ke gudana na yaƙi. Ita kuma ƙasar Iran ta yi alƙawarin cewar ba za ta taɓa barin Isra'ila ba, muddin Isra'ila ta ci gaba da karya alƙawarurruka kuma ta ci gaba da kawo masu hare-hare. Ita kuma ƙasar Iran kowa ya san.